Akuya dai, a ce a je lahira ka kashe kadangare ba haƙƙi, za ka gane ka kashe kadangare bai ma komi ba, tunda manzon Allah ya hana ka, ya ce kada ka kashe wani ƙwaro in ba ci za ka yi ba. Ka karanta littafin da ake ce ma Animals Right in Islam, Hukukul Hayawanat fil Islam, Animals Right in Islam. Addinin da yake kare dabba, bare ɗan adam. Kai, Allah mun gode ma da ka ba mu musulunci. Eh, ko ba komi Allah ya tsare mu daga 'yan bige-bige. Wane ya kashe wane, wane ya buge wane, wane ya harba wane. Yau ko da ka kashe wani malami don yana wa'azi, shekara 10 ce ko 20 ko 30 ko 40, za ka je ka same shi, za ku haɗu a gaban Allah. Kuma zai damƙo ka ya kawo ka gaban Allah, ya ce: "Rabbi sal haza, ya Allah, tambayi wannan, lima qatalani, don me ya kashe ni, me na yi masa?" Kar ka manta, ba irin 'yan sandanka ba ne na nan duniya maƙaryata, ba irin alƙalanka ba ne masu babbaƙon kaya. A'a, da ka juya za ka ga Chief Judge tsirara da loɓa, kai ka san yau ta ɓaci. Chief Judge tsirara, komi waje, yau ta ɓaci. To kaji, eh, na wancan wasan yara wai kowa ita kansa, to yau ne kowa ita kansa. Ka gyara abin da za ka gyara nan kafin a isa gaban Allah. Ba ku da aiki sai kashe mutane. Da ka ji an ce an kashe wani ko wani mutum, wai mutum ne ya ɓace, kullum ya san gida, amma tun da yau kun sace shi sai a ce wai wane ya ɓace. 'Yan demokaradiyya, 'yan drama. Wato yau bai gane gida ba, ɓacewa ya yi. Ce mun kafa kwamiti na enquiry, za a yi bincike. Duk wanda aka cuce shi a Najeriya aka kafa kwamitin bincike, ban taba ganin kwamitin bincike a Najeriya ya fito da haƙƙin wani ba, ba taba yi ba. In dai an kafa kwamiti, to an cuce ka, kawai ka jira filin alkiyama. In dai a Najeriya ne, da an kafa kwamiti, je ka kama harkokin gabanka, haƙƙinka ya tafi, sai dai gaban Allah. Amma da yake lahira ba nesa take ba, wallahi duk an kusa zuwa, kowa zai gane kuran shi. A kiyaye haƙƙin manzon Allah, kuma a kiyaye saba wa manzon Allah. Annabi ya ce: "Man ata'ani faqad ata Allah." Wanda ya mun biyayya, ya wa Allah biyayya. Wanda ya saba mani, ya saba wa Allah. Hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin Takhrijul Musnad, yana cikin Sahih Ibn Hibban. Abu na biyu, imani da manzon Allah da gaskata shi idan annabi ya ba da labari. Ba wai sai labarin ya yi daidai da hankalinka ba, a'a, kamar yadda ɓatacce masu suka yake yi, wai in ya ɗauko hadisi sai ya ce ya yi daidai da hankali. Malam, akwai ayar da za a ɗauko, kai ka san in ba Allah ya faɗa ba, ba abin da za a yadda ba ne. So nawa Alƙur'ani yake cewa mutum ya mutu shekara 100 Allah ya tayar da shi? In ba Allah ya faɗa ka ba sai ka ce kai, amma tun da Allah ne, yanzu imani za ka yi, ba auna za ka yi da hankali. Ai ba ka da hankalin da za ka auna. Kai ne kake da hankalin auna magana Allah ko magana annabi? Ina hankalin yake? To amma da yake bugagge ne, wai sai ya ce wai abin bai daidai da hankali ba. Dama kana da hankali kai masu suka kana da hankalin? Idan za mu auna kowace aya da hankali, wallahi za mu ta Qur'ani wurare da yawa. Wani labarin Allah ya ba da shi, a ce mutane sun yi bacci shekara 300. Malam, in ba Allah ya faɗi wannan ba zai yiwu? Shekara 300 suna bacci, shekara 300, kuma suka tashi lami lafiya. ‘Ya'yansu da jikokinsu duk sun mutu, sun ma tashi a wani zamanin da ba san su ba. Malam, wani labari sai Allah. Amma tun da Allah ya faɗa mun yadda, haka kuma in annabi ya faɗa mun yadda, kuma ba mu da wani hankali da za mu auna maganan Allah da maganan manzan Allah. Kawai sai dai ya zama tasdiku, yadda kawai za mu. Shi yasa annabi ya ba mu labarin azabar kabari muka yadda, ya ba mu labarin yadda za a yi a filin alkiyama muka yadda, annabi ya ba mu labarin wuta da yanayinta muka yadda, ya ba mu labarin aljanna da kofofinta muka yadda. Duk abin da annabi ya faɗa mun yadda. Eh, ba sai ko mun gane ko ba mu gane ba. To kaji manzon mu Annabi Muhammad sai da ya rantse ya ce: "Wallazi nafsi Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, babu wanda zai ji labari na cikin wannan al'umma, ba Yahude ko ba Nasare, har mutuwa ta same shi ba tare da ya yi imani da ni ba, face yana cikin 'yan wuta, face yana cikin 'yan wuta." Allah ka tsare mu da shiga wuta. Daga ƙarshe, 'yan uwa, akwai haƙoƙi na iyaye.
Allah ya kawo mu zamanin da 'ya'ya ana ziga su, yaro yana so ya kafaɗa da kafaɗa da ubansa saboda ɓatan basira. Alhali izhuma sababu wujudul abna'i wal banat, ai iyaye ne dalilin samuwarka bayan Allah da nufinsa. To fa sai iyaye waɗanda suka samar da kai. Allah ta'ala yake cewa wa qada rabbuka, Ubangijinka ya yi hukunci, ya yanke cewa kar a bauta wa kowa sai shi. Iyaye kuma a kyautata musu. Bai yiwuwa a ce kana wa ubanka gani gani. Wani ma ya ɗauki uban shi kai kotu, uban bai ba shi kuɗi ba. Ai kayi latti. Kamata ya lokacin da ka zo duniya tsirara, ka zo a matsiyacinka, ko riga baka da ita, ya taimaka ya sai maka, ya biya kuɗi aka kai uwarka asibiti, aka fito da kai, kila kwakulo kama aka ya yi maka wahala, ya sai maka rago, yi maka shayi, ya maka riga, ya maka wannan. A lokacin ya kamata ka kai shi kotu ka ce a tambaye shi me yasa ya haifo ka. Amma sai da ka girma ka zama girɗe ɗan ƙato, kuma ka ce wai da ubanka za ka yi faɗa, kai ga ɗan iskan gari, Turawa sun ziga ka. Ka kiyaye, za ka mutu ba mutunci. Duk mutumin da ya saba da uwayensa, ko uwa ko uba, bai mutuwa da mutunci. Tun nan duniya Allah ke wulaƙanta shi, duniyan ma bai jin daɗinta. Mutum izagi ubansa, a samu wani mutum a titi kwalla mai mari, kuma ya hi shi ƙarhi, eh, kuma ya gode. Kai, wani hukunci sai Allah, tun duniya yake farawa. Uwa, Allah ya ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahane, uwa ta ɗauki cikin ɗa rauni cikin rauni, ba ta iya cin kaza, tana shan wahalar kaza, ta ce na kai mun kaza, ya ce matar shi zai mawa. Eh, yana da sweetheart. Ita wannan ba sweetheart ba ce. To kaji, to da ya auro wata fanɗararra tana haɗa shi faɗa da uwar shi. Wai mutum ne yake zuwa yana tambaya, "Malam, mamana ba ta shiri da matata." Kai, amma kai mahaukaci ne. Mamanka ba ta shiri da matarka saboda ƙwaƙwalwarka ta taɓu. Ai dole ka murɗa matarka ta shiri da uwarka, domin in ba uwarka ba ka mutunci, ba ka daraja, ba ka albarka, ba ka amfani. Sunanka expired, sunanka ƙararre, lalatacce, watsatse. Kai, uwa wasa ce? Da kaji ana Allah ya sa mu rabu da iyaye lafiya, ba ƙarya ba ne. Wa mutum ya buɗe baki wai uwar shi ce ma ba ta shiri da matar shi. Kai, kaji karatu a bankare karatun ya zo. A'a, matarka dai ta ƙi bin uwarka. Duk yadda uwarka take a murɗe, a yi haƙuri a bi ta haka nan in kana so kai albarka. Ka kiyaye. To kaji, ita wannan mata kana iya sake ta anjima, in kana iya sake uwarka ka sake. In ba gane karatun ba zan dawo kai. Haƙƙi na gaba, haƙƙin mataiku ko ma'aurata. Mace na da haƙƙi kanka na ciyarwa, wurin zama. A wannan zamanin maza na wulaƙanta mata. Wani ya je Abuja cirani, matar shi na gida wata 5 sai ta yi wankau ta ci abinci. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa da yawa neman mu baya albarka, saboda azzalumi ne. Kaji, wannan ma magana ce mai zaman kanta. Mata a yau ana ziga su wasu fanɗarewa mazaje. Wata baiwa Allah ce take tambaya, wai me yasa yau maza ba sa son auren mata masu zurfin ilimi, masu ɗan digiri da ɗan PhD da sauransu? Wai me yasa in suka yi wannan karatu mai zurfi suke yin kwantai? To ga kaɗan daga cikin dalili. Babban dalili da yake sa mata masu zurfin karatu su yi kwantai shine girman kai. Tana ganin cewa yanzu ta yi karatu ba za a juya ta ba. Shi kuma musulunci ya zo ne a juya mace, dole a juya ta, nassin Ƙur'ani. Ɗaya kenan. Idan kina jin da girman kan ba za ki juyu ba, to sai dai ki zauna gidan ubanki. A nan kan ba mai juya ki, iya tsawon ki iya tsawon uwarki, ka faɗa da ka faɗa. To kaji, daga cikin dalilai da yasa mazan ba su auren mata masu zurfin ilimi, ai akwai raini, mace ta rena namiji. Sannan akwai bokarewa, mace ta fanɗarewa namiji. Duk wata ɗiya a duniya ba ta kai ɗiyar Annabi Muhammadu ba. Tana yi wa mijinta niƙa, ta niƙa abinci ta dafa mai, hannunta ya bororo. Fadima, shugaban matan aljanna. Hey, karki ce na yi zagi da na ce yar gidan uban wace ciki. To amma dai shikenan, mu wuce. To kaji, waccan diyar manzon Allah ce, kuma kaga yadda al'amarin yake, yadda ta bi aure domin ta samu matsayi a aljanna, kuma ta samu. Ke ba ɗiyar kowa ba ce. Karatu kamata ya sa ki Ya maida ki mai tawalu'u. In dai karatu Allah aka nufa da shi, ko na boko ko na addini, yana sa mace tawalu'u ne. To kaji, shi yasa Ummuna Aisha, matar manzon Allah, take da biyayya ga Annabi, duk rabin ilimin musulunci yana kanta. Amma yaushe ne ake jin ta tare da Annabi? Amma ke ilimin ki ma na takarda ne, ilimin tsallake tsallake, amma duk kin rena mutane, kina kafafa. Kajin da ake samun matsala. Muna sa ran matar da ta yi zurfin karatu tafi wadda ba ta da ilimi daɗin zama. Amma a mafi yawan lokaci iyayenmu da ba su boko ba su ne aurensu yake da quality, aure ɗan shekara 40, ɗan shekara 50. Amma yanzu yarinya ta gama duk karance-karance, ta yi aure shekara 1 aure ya mutu. Kuma karka ce wai 'yan boko kaɗai, a'a, hada wanda kake gani 'yan karatu addini. Yarinya 'yan gasan karatu, ta yi gasar karatu izu 60 da tafsiri, ta yi aure ba ta yi sati 2 ba gidan miji ta yi waje. To me amfanin Qur'ani a wajenta? Ya mata rana? Bai yi ba. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Bayan wannan haƙƙi akwai haƙƙin 'yan uwa. Dole ka kula da 'yan uwanka. In kai sadaka kana da ladar sadaka, amma in ɗan uwa ka ba ladar sadaka kuma da zumunci. Allah ka samu ne zamu yi. Daga ciki akwai haƙƙin makwabta. Makwabtan nan naka ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kada ka kuskura alƙiyama ta tsaya makwabcinka yana kuka da kai. Ko makwabcin naka musulmi ne ko ba musulmi ba ne, kada ka kuskura a ce yana kuka da kai ta wani gefe, ka zalunce shi haƙƙinsa har zuciyarsa ta ɗosanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ba zai shiga aljanna ba, sai da Annabi ya maimaita so uku, sai ya ce wanda makwabcinsa wato bai amince da ɗabi'unsa ba, kawai yana haƙuri ne don ba yadda zai yi. To wannan kaga dole mu kiyaye. To kaji, a wani hadisi Annabi ya ce mutum ya je ya yi zina da mata 10 ya yi masa sauƙi akan ya yi zina da matar makwabcinsa, saboda girman haƙƙi. Don haka mu kiyaye, makwabci yana da haƙƙoƙa a kanmu. Abubuwan sun yi yawa, ba za mu iya ƙare su a yau ba saboda yanayin lokaci. Daga ƙarshe dai muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Najeriya ta shiga wani hali, waɗanda suke kashe mutane a cikin daji, in masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su, idan ba masu shiryuwa ba ne Allah ka yi mana maganinsu. Waɗanda suke ɗaukan nauyin masu kashe mutane, idan masu gyaruwa ne Allah ka gyara su, in ba masu gyaruwa ba ne Allah ka yi mana maganinsu. Wannan zaɓe da yake tunkaro mu, wanda yake cike da ƙalubale, muna roƙon Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Allah muke roƙo kada ya bar mu da dubaranmu, Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, Allah ya zaɓa mana shugabanni masu tausayi, Allah ya zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum.